Wannan babbar sallah, kamar da aka sani, ta zo da farin ciki saboda darajar ranar da kuma addu'o'i da ibadu da aka yi, musamman jiya kusan duka musulmi da yawa an yi azumi. Muna addu'a Allah ya bamu ladan dukkanin ibadu da aka yi. Kuma na taya mu takaici da ɓacin rai na yadda muka samu kanmu. Wannan babbar sallah, nake zaton tun da ake yin babbar sallah a duniya, musamman dai a wannan sashi na duniyar, ba taɓa samun kai a cikin wata wahala matsananciya kamar inda muka samu kanmu a wannan lokaci ba. Yau tun da na tashi a nan gida da masallaci da hanya nake ganin mutane, mafiya yawa za ka ga yara, abin takaici, da wuya ka ga wannan ya ɗinka sabuwar riga. Wankin ma da yawa za ka ga saboda tsabar talauci da aka samu kai a kai a ciki, wanki ma wahala ne, musamman saboda rashin ruwa da matsaloli da muke da su a wannan jiha. Yau na je Kwankwaso, muke hira da matasa da suka zo, suke gaya mun a Kwankwaso mafi ƙaranci a baya ana yanka sa ran jajibere irin jiya kenan aƙalla guda 15. Amma wannan jajiberan sa ɗaya da ƙyar iyan sa ɗaya, shi ma kuɗin watanda bai haɗu ba, sai da aka je aka roƙi ƙanina Garba ya shiga cikin watanda ya ba da 50,000. A nan na ji an fito da wani tsari wanda da ake yi kamar ana haɗa 10,000 10,000 a kowanne kashi na wannan watanda. Wai kashin ma yanzu baya iya yiwuwa sai an yi maja APC. To wannan abin 10,000 10,000 nan sai an zo wani ya ba da 3,000 da ɗoriya, uku da ɗoriya, a haɗu a yi maja a karɓi ɗauri ɗaya na wannan watanda. Wannan abin takaici ne na yadda aka sami kai. Akwai ƙauye kusa da mu, su ma sukan yanka sa kimanin 12, wannan karan ko ƙwaya ɗaya ba su yanka ba. Kanwa ma maƙotanmu, ita ma ward ce, su ma ko ƙwaya ɗaya ba su yanka ba. Cikin gari kuwa nake samun labari, tunda ake tsire raƙumi ba a taɓa tsire raƙumi kamar wannan shekarar ba, saboda babu kuɗin sayan sa, balantana sayan rago. Wannan ga wanda suka san menene tattalin arzikin ƙasa, dama ba wanda zai yi mamaki, musamman ganin yadda aka samu shugabanni wanda duka sun tattara wata hanya ta samu, sun ƙudundune ta, sun ɗaure mutane, babu wata hanya da za su samu wani abu. Tattalin arzikin ƙasa dama a irin ƙasa irin tamu yana da kyakkyawar alaƙa da motsin gwamnati. Yayin da gwamnati ta motsa, ta baza ayyuka na alheri, gine-ginen gidaje, makarantu, asibitoci da hanyoyi, tsare-tsare na inganta tattalin arzikin ƙasa na matasa wajen ba su jari da sauran abubuwa. Duk wannan shine yake zagawa ya tafi kasuwanni, ya tafi aljihuna na mutane daban-daban. Wannan shi ke kawo ci gaba a ƙasa. Yayin da aka sami shugabanni wanda banda kansu da iyalinsu ba abin da suka sani, a irin wannan yanayi shi ake samu mutane sun shiga matsanancin talauci kamar inda muke gani a halin yanzu. Babban abin ɓacin rai shine su shugabannin ma ba su ma yarda cewar mutane suna cikin wani hali ba. Ba su ma san ko yarda da cewar ya kamata su motsa su taimakawa mutane su samu aikin yi, su samu hanya ta inganta rayuwarsu. Ba su ma fahimta ba, ba su ma yarda ba, ballantana su ɗauki hanyar gyara. Yau a masallaci na je na masallacin Malam Aminu Din, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Wannan masallaci na yi murnar zuwa domin na ga 'yan uwansa da 'ya'yansa da dukkanin masoya Domin duk abin da ya shafi Malam Aminuddin Abubakar, kowane ne, na tabbata inda ba mutum makuwa ba, na tabbata masoyi ne. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki da zuwa wannan masallaci, kuma mun saurari huɗuba ta malam, ta limamin wannan masallaci, wacce ita doguwa. Mun yi murna ƙwarai da gaske, mun ji daɗi. Sai dai akwai abu ɗaya da yi magana na haɗin kai a tsakaninmu, musamman mu 'yan siyasa, musamman kuma ya ambaci a nan jihar Kano, don mutane su sami haɗin kai, samu ci gaba a irin yadda shi malam ya fahimta. Amma abin da nake so duka malamai su gane shine, tun daga lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa yanzu, da gaskiya da ƙarya ba ta taɓa haɗa kai ba, da haske da duhu ba su taɓa tafiya tare ba.